Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Action Hausa TV. Mai kawo muku labarai a cikin masana'antar Kannywood. Labaran na mata ne ko kuwa na maza, ƙanana da manya-manyan cikinsu. A yau kuma wani abin mamaki ne sake faruwa, inda aka ga wani abin mamaki a kwanakin baya, wannan karon kuma aka sake ganin wani sabo shigen irinsa. Ba komai ba ne abin da yake faruwa shine game da labarin masoya. Masoya 'yan wasan Hausa ko kuma in ce masoya 'yan Kannywood maza da mata, yanzu sun fara nuna kansu cewar lallai suna son su ga wa'yanda suke so, to da yawa sai su rasa yanda za su yi su gan su. Wannan ta sa suka ɗau wani sabon salo na su ga masoyan nasu. Ko da a kwanakin baya dai an ga yadda masoyin Maryam Yahaya ya taho takanas tun daga Gombe, inda ya zo don ya ga Maryam Yahaya, amma abin ya ci tura, inda ya tsaya har ya buga wata waƙa don dai ya ga Maryam Yahaya, amma abin nasa bai kai ga nasara ba. Wannan ta sa damuwar da ta yi mai yawa shine sai ya yanke shawarar ya sha maganin ƙwari don ya mutu kawai, tunda dai bai ga abar da yake ƙauna ba. Wannan kuma wanda aka samu shi ma na biyu bayan na Maryam Yahaya shine masoyin Momee Gombe. Momee Gombe dai ita ce wacce take superstar a wannan lokaci, inda suke yin waƙa da ita da Hamisu Breaker. So da yawa waƙoƙin sai suke ɗaukan hankalin mutane. Wannan ya sa Momee Gombe da bata daɗe da shigowa masana'antar Kannywood ba take da ɗimbin masoya. So da yawa mutane in sun ga waƙoƙin sai su ga lallai ta yi ta dace da yanda suke nufi su ga jarumi yana burge wanda suke so ɗin. Wannan ma sai aka samu wani wanda ya zo ya ce lallai shi yana so ya ga Momee Gombe, in dai bai ganta ba tabbas zai rataye kansa. Wannan ya sa Momee Gombe hankalinta ya tashi, inda ta ɗauko ƙafa ta zo don ta ceci masoyin nata, inda ta yi nasara ta same shi ta nuna masa cewar lallai masoyi ba abun yadawa ba ne, sabida haka bai kamata ya yanke wannan hukunci ba na kashe kansa, sabida haka ga ta ta zo. Sai dai wannan abun ya ba mutane mamaki, kasancewa a wancan lokacin da aka yi da Maryam Yahaya ba ta samu daman zuwa ta ga wannan masoyin nata ba, inda wasu ayyuka suka yi mata yawa, sai daga baya, bayan ma an maka ta a kotu, daga bisani kuma ta je ta ga masoyin nata, inda suka samu shiri a tsakaninsu. Amma ita Momee Gombe ba a kai ga yin hakan ba, inda ta samu ta je ta ceto ran masoyin nata, inda ya fasa kashe kansa. Sai dai mutane da yawa kuma suna cewa wannan ai kamar wani sabon salo ne da su masoyan jaruman za su dinga fito da shi, wanda in mutum ya so ya ga jaruminsa sai kawai ya yi yunƙurin kashe kansa, inda daga zarar jarumin ya ji sai ya zo ya gan shi. Kasancewar jaruman wani lokacin ba su da lokacin kansu, ko dai suna wajen shirya fina-finai ko suna wajen waƙa, ko kuma kasancewarsu na celebrity, sai ka ga suna ɗan ɓuya, sabida daga sun zo waje za a cika ana kaga jarumi kaza, kaga jaruma kaza. Wannan ta sa za ka ga sau da yawa za ka zagaya guri da dama baka ga masoyin naka ba, ko da an ce ga gidan da yake sai ka yi kwana da kwanaki ba tare da ka gan shi ya zo ya gifta ba, kasancewar baya garin ko kuma baya ƙasar. In yau ka fara haɗuwa da mu a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV, to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar.